Abban Sojoji, littafi na 33. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabin mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 33. A littafin da ya gabata, littafi na 32, mun dakata ne daidai inda damƙo su Umar ya yi tare da ɗago shi ya buga shi ƙasa da ƙarfi, sai ga Harun a susuce kamar ma wanda aka zare wa lakar jikinsa. San ma ya fita hayyacinsa, a gigice yake faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kashe ni, a kashe ni kawai a huta, a kashe ni kawai a huta." Su Fawan sai faman murmushi suke saki, ita kanta Azmi ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Ci gaba da serving ɗinsu ta yi, ta zazzuba musu komai da kowannensu ta zuzzuba masa abin da ya kamata. Cikin nishaɗi suke cin abincin nasu, suna kallon yadda ya Umar ɗin ke jibgar Harun ɗin. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. "Ba za ka min shiru ba dan ubanka?" Marshal Umar ya faɗi aka fusace. "Ai wallahi sai dai ka kashe ni, ba zan yi shiru ba." A galabaice Harun ɗin ya yi maganar. Mikar da shi tsaye Marshal Umar ya a lokacin so ya yi ko hannunsa ne ma ya gota masa, wataƙila ma ya shiga taitayinsa. Cikin sauri Kanal Yusuf ɗin ya iso yana faɗin, "Ya Umar, ai masa afuwa, ya jibgo, ai a bar shi haka." Tsaki Umar ɗin ya ja tare da yin wurgi da Harun ɗin kamar kayan wanki, haka ya gangara saman tayis ɗin yana faɗin, "Sakayya na nan wurin Ubangiji, sai mun haɗe a kiyama kowa zai yi bayani." Fashewa da dariya su Fawan ɗin suka yi, shi kanshi Marshal Umar abun ya so ya bashi dariya, wato shi bakinsa ba ya taɓa mutuwa sai dai kan a kashe shi kamar yadda ya faɗa. Wucewa Umar ya yi, shi da Kanal Yusuf suka sauka. Suka je suka zauna. Cikin girmamawa ya gaishe da Azmi, murmushi ta saki tare da cewa, "Umar, saukar yaushe, ashe ka dawo?" "Ban jima da shigowa ba," ya bata amsa. "Ya gajiyar tafiya?" Ta tambaya tana kallon shi. "A alhamdulillah, gajiya ta bi jiki," ya faɗi haka yayin da yake kai kofin tea da Azmi ta zuba masa a bakinsa yana sha. Muryar Harun suka ji yana cewa, "Ai dole gajiya ta bi jiki ya Umar, tunda an jibgi ƙato kamata a gaban ƙannena." Ya yi maganan ne tare da miƙewa yana hararar su Twins da Pawan saboda jin haushinsu da yake yi. Yana baƙin ciki da su. Kullum gani yake abbansu ya fi son su ‘'ya'yan Momi Alexandra a kansu. Kullum da wannan baƙin cikin yake kwana yake tashi, kuma ya ci alwashin in bai yi sanadiyar mutuwarsu ba sai ya nakasa su. Fasa cin abincin ya wuce bathroom ɗinsa yana wuce. Natsuwa suka yi suna cin abinci, kowannensu ya lura babu Junaid, amma sai ransu ya basu cewa yana a bedroom ɗinsa yana bacci. Hakan ya sa ba su damu ba. Bayan sun kammala, kowa ya wuce ɗakinsa domin baccin da suke ji. Junaid fa har time ɗin fa yana a garden kankame da jikinsa saboda sanyi. Ko ina na jikinsa rawa yake, amma ya gaza tashi ya bar garden ɗin saboda sanyi da saboda sun yi da Serish ɗin za ta same shi a wannan wuri. Bawan Allah gashi Atmatic, that's the secret of love, ko kuma mu ce of true love. Serish kuwa kamar matatta haka take kwance, idanuwanta lahu-lahu, wasu siraran hawaye ne masu zafi ke saukar mata daga idanuwanta. Harun ya kuntata mata, ya sa ta tsani jikinta, ko ina ƙyanƙyaminsa take yi. Ga wani matsananciyar ciwon kai da take fama da shi saboda kukan da ta sha, ga zazzaɓi duk ita ɗaya, duk wannan bai hana tunanin SGR ba. Shin ya ci dinner ɗinsa kuwa? So take ta tashi ta je ta duba shi, amma tsoron kar ta haɗu da Harun ya hana ta fita. Anti Azmi ita ce ta kai masa dinner ɗinsa a part ɗinsa, har ɗagowa ya kalle ta a tunaninsa mai aikin ne nan da aka ce masa mace ce, wanda yake so ya kama ta hannu dumu-dumu. Wannan kenan. A ɓangaren su Sana kuwa, tunda suka samu suka yi wanka suka yi alwala da sallah, ba su suka yi kuskuren fitowa daga ɗakin ba, tsoron su makar wannan matar ta shiga ba sa son. A ɓangaren su Sana kuwa, tunda suka samu suka kwanta suka yi wanka suka yi alwala da sallah, ba su suka yi kuskuren fitowa daga ɗakin ba, tsoron su kar wannan mata ta shigo, ba su son su ba su san da me ma za ta fara yi musu ba. Yinin ranar cikin fargaba suka yi shi, suna ta faman zagaye-zagaye a ɗaki, sallah ce kawai take tsaida su. Daga bisani bayan sallar magariba ne bacci ya kwashe su a saman shimfiɗaɗɗen gadon da ke ɗakin. Sun sha gajiyar tafiya, hakan yasa suka yi ta sharar bacci kamar matattu. A tsiwace ta shigo da motar ta cikin gidan, ta yi parking ɗinta a wurin ajiye motocinsu, sannan ta harba murfin motar da ƙarfi da ƙafanta don ma bala'i ta buɗe sannan ta fito.
Jikin nata sanye ne da lace tsadadden gaske, blue color, ya sha adon duwatsu, lace mai tsada amma an wulaƙanta shi wurin ɗinkin shi. Riga da siket ne, riga ta matse ta kamkam kamar za ta tsage. Wayar rigar ya yi girma sosai, tamkar bom ɗinta za su fito dukkaninsu. Siket ɗin kuwa ya ɗan ɗame ta oba, ga wata iriyar tsaga da aka yi mishi tun daga gwiwar ta tsagar ta fara har ma ƙasar kafarta, kuma daga ciki bata sa komai ba. Hannunta na sanye ne da knuckle rings mai kyan gaske, hancin nan nata na sanye da nose ring. Tana riƙe da purse a hannunta launin kayanta, fuskan nan nata sanye da makeup, har da ma eyelashes ta saka na kanti ta yi fixing. Bakin nan nata ya sha uban jan baki red color, sai faman taunar shingam take ji kake kwas-kwas. Ɗaurin ɗan kwalin kanta kaɗai ya isa ma ya tabbatar maka cewa bata da sauƙi. Cike da yauƙi ta shiga tafiya kwas-kwas saboda ƙafarta na sanye ne da wasu matsatsiyan high heels masu tsinin gaske. Kai tsaye ta wuce bedroom ɗinta, hannu ta saka ta tura ƙofa tana faɗin, "I'm so tired, ina buƙatar watsa ruwa na ci abinci na yawan." Bata idasa ba saboda abun da ta gani kamar a mafarki, 'yan mata saman gadonta suna bacci. Hannunta ta saka ta murza idanuwanta don tabbatar wa kanta abun da take gani. Ai kuwa ta shaida hakan. A fili ta ce, "Bora uban can, yau ake yin ta wallahi." Wurga purse ɗinta ta yi saman gado, sannan a fusace a tsiwace take kwalawa Anti Babba kira. "Mom, mom, mommy." A razane Anti Babban ta fito daga bedroom ɗinta ta sauko down tana faɗin, "Hafsat, me ya faru haka kike min kwala min irin wannan kira? Yaushe ma kika shigo ne?" Ta tambaya tana kallon ta. Uban tsaki ta ja tare da cewa, "Mom, duk ba wannan ba. Su wane ne waɗancan yaran isassu da na gani kwance a saman bed ɗina?" A faɗace ta yi magana tana riƙe ƙugu. Anti Babba ta yatsa na fuska tare da cewa, "Ni wallahi san ma na mamanta da su. Wallahi Umar ne ya kawo mana tsinannu tsintattun yara tagwaye wai su zauna tare da mu cikin gidan nan na wani Zaro ido Hafsat ta yi tare da cewa, "Jakar uban can kai yasa. Sai kika amince ke kuma?" Babu respect Hafsat take magana da mahaifiyarta, ko da yake dama an ce magaji mafi. Yarfa hannuwa Anti Babba ta yi tare da cewa, "To ya kike so na yi? Umar fa ne. Na isa ma na hana shi yin iko da gidan yayansa?" Jinjina kai Hafsat ta yi tare da cewa, "Aiko za su ci ubansu wallahi. They will regret being here in this home. Ai ba ma sai kin faɗa ba, yanzu dai I am sorry, my daughter. Na kai miki su bedroom ɗinki ko? Na yi hakan ma ba saboda na yi hakan ne saboda Umar yana nan ne shi yasa ma na yi musu, amma yanzu wancan tsohon store ɗin zan maida su da zama a ciki." Jingine kai Hafsat ɗin ta yi tare da cewa can dai. Jinjina kai Hafsat ɗin ta yi tare da cewa, "Can ya fi dacewa da su, yanzu dai mu je a fitar mun da su daga bedroom ɗina. Ni sai na ma canza bedsheet Allah, sannan ina jin yunwa, hope ma kin shirya min abinci na, mommy na." Ta yi magana ne tana shafa cikinta alamar nuna tabbas tana jin yunwa ɗin. Anti Babba ta ce, "Dole na wannan ai. Yanzu dai mu je ɗakin mu fitar da su, ki samu ki wanka na shirya miki abinci ki ci." A tare da Anti Babba ɗin suka shiga cikin ɗaki, su Sana bayin Allah na kwance suna sharar bacci, ba su ma san me yake faruwa ba. Hafsat ta ce, "Iye banza ta samu an haye mun gado ana sharan bacci, wallahi na san maganin su." Tana faɗin hakan ta juya ta fita daga ɗakin zuwa falo inda freezer take. Murmushi Anti Babba ta idan ta san mai ma Hafsan ɗin za ta ɗauko. Ai kuwa sai ga ta hannunta ɗauke da cool water, har ma ya soma ice a cikinsa cikin ƙatuwar bottle. Dariya Anti Babba ta fashe da ita tana faɗin, "Good, my daughter, hakan yayi min wallahi." Cire murfin roba ta yi ba tare da tausayi ba ta zazzaga musu ruwa mai matuƙar sanyi a jikinsu. Ai a firgice Jihad da Husana suka fara farkawa jin dirar ruwa mai sanyi a jikinsu. Jahan na faɗin "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un", muryar ta tamkar ma za ta yi kuka, ita kuma Husana fashewa ta yi da matsananciyar kuka saboda ba ta son sanyi balle ita mai asma. Jikinta har ma wani irin kyarma yake yi. Ido lahu-lahu ya yi jajir da ke suke kallon da kyarma suke kallon juna. Da ƙyar suke iya kallon Anti Babba da Hafsat da ke tsaye suna kallon su. Hafsat ta yi mamakin kamannin su iri ɗaya sak, a ranta ta ce, "Ashe ma har yanzu ana iya samun twins masu kama da juna haka? Ba laifi, suna da kyau." A fili kuwa ta daka musu tsawa har sai da masu ka firgita. Husana ta kankame Jahan ɗin don ba ta son sauti mai ƙarfi dama. "Oya, get up, maza a tasar mun daga gadona. Ku sauko mun haka nan. An kawo mana mutane tsintattu a cikin gida." Ta yi magana tana ja musu wani alamar tsaki da hannu tana nuna musu ƙofa.
Jiki na rawa suka miƙe tare da saukowa daga saman gado, jikinsu na rawar ɗari saboda sanyin AC yana gudu da sanyin ruwa da Hafsa ɗin ta watsa musu. Tsayawa suka yi a tsananin tsorace suna faman shishshekar kuka. Tsaki anti babban ta yi tare da cewa, "Ku biyo ni." Bin bayanta suka yi a fusace daga ɗakin. Sun yi mamakin ganin suna ta faman tafiya a cikin wata kona na gidan. A daidai kofan wani room ta tsayar da su. Hannu ta saka ta riƙe handle ɗin kofan tare da buɗewa ta ce, "To, ‘yan mata mama, ga fa makwancinku daga yau." Hankalinsu ba ƙaramin tashi yayi ba, domin dai kuwa wani tsohon store ne na ajiye kayan abinci. Tarkace ne kamar hauka a ciki, jarkoki da galon a ciki na manja da na mai da aka yi amfani da su a wargaje a wurin, sun tsufa sun yi wani ƙura. Ga buhunan shinkafa da na gero da na fulawa duk ga sanan dai an zuzzubar, har da ma abin da ba zan iya faɗa muku sunan shi ba. Ƙasa kuwa aƙalla ba ƙasar ba sun kai menene, ga wasu doya ne da waye da dankalin Hausa da na menene da na Turawa, kai abubuwan fa ba a magana, da gundumar gunduman albasa wasu katti-katti yadda kasancewa an zaɓa ne. Babban tashin hankalin ɗakin ko fanka ma babu, duk ƙura, ga yanar gizo har jikin bango, ga ƙwari kuma a ƙasa suna ta wani shawagi suna bin abinci da ake sawa a ɗakin. Ga manya-manyan drawers waɗanda ke a datse cikin bango, da alama ma na ajiyar tarkace ne shi ma. Wannan kan ma waye sani ko akwai wani mugun abu a ciki. "Uban mene kuka tsaya kuna kallo na? Ku shiga mana, ko sai na shigar da ku da kaina?" Ba su yi mata musu ba, jaɗin ta riƙe hannuwan Husana suka shiga cikin store ɗin. Sannan anti babba ta ƙara da cewa, "Daga yanzu nan ne wurin kwananku kuma wurin zamanku, saboda ba kwa da gurbi a cikin gidan nan." Ta faɗi hakan ne tare da tura ƙofan kuma ta sanya key da ke a jikin ƙofa ta yi locking ɗinsa. Babu damar fita kenan, ko ta ya mutum ma zai iya ƙwaƙƙwaran numfashi a ɗakin nan ba tare da an buɗe ƙofa ba? Oho. Wannan kenan. A ran ƙarfe 12 abban su ya dawo cikin gida, time ɗin ma duk sun yi bacci, ko kuma in ce wasu sun yi bacci. Bai wuce ɗakinsa ba sai da ma ya fara zuwa part ɗin Marshal Umar domin dai ya ga ɗansa. Domin dai ya ga ɗan nashi kafin nan ya wuce nashi ɗakin. Lokacin da ya tura kofan part ɗinsa, shi ma nashi sak irin na SGR ne. Akwai hamshakiyar ƙayataccen falo a ciki, sai bedroom a ciki. Wucewa bedroom ɗinsa ya shiga ciki, samun shi yayi a saman shimfiɗaɗɗen gadonsa ya lulluɓe da lallausan blanket ɗinsa. Murmushi abban su ya tare da cewa, "Yawwa, haka nake so my son, a sha bacci lafiya." Juyawa ya zai fita, muryar Umar ta ratsa shi da cewa, "Abba na, ido na biyu fa. I been told you that I will be waiting to you. Ina buƙatan rungumarka. That's why I staying awake." Umar ne ya yi maganar yayin da ya sanya hannuwansa yana janye bargonsa ya miƙe zaune da murmushi a kan fuskarsa. Ƙarasa abban ya yi ya tashi tsaye suka rungumi juna sosai. "Na yi missing ɗin tega ɗina sosai." Ya faɗi haka ne yana bubbuga bayansa. Umar ya ce, "Abba na, nima haka, ina fata na same ka lafiya." "A lafiya lau, alhamdulillah Umar." Ya yi magana ne tare da janye jikinsa daga na Umar yana cewa, "Ka koma ka kwanta Umar, ni ma zan wuce ɗaki yanzu." "Shikenan Abba, mu tashi lafiya." Sallama suka yi, abban ya fice. Kwanciya Umar yayi yana jin there's something missing a haɗinsa, tabbas akwai wanda bai sa idanuwansa ba. Tun da ya dawo cikin gidan ba kowa bane face Junaid. Ya bari ne dai kawai dai sai gobe ya neme shi su gaisa, cause ya yi missing ɗin shi sosai. Sarish fa san fa ta gaza rumtse idanuwanta, bacci ya gagara ɗaukan ta, duk ta bi ta takure kanta, ta tsani ta wani tsani jikinta gaba ɗaya. Taɓawar da Harun ɗin ya yi mata ji take tamkar ma raping ɗin ta yayi. Yana tana nan a saman gado daga kwance ta tashi zaune tsakiyar gado ta matse kanta, baiwar Allah. Time ɗin da abban su ya shiga ɗakinsa ya yi tunanin zai ga Junaid a kwance yana sharan bacci, amma sai ya ga wayan daga blanket sai pillow a saman gado. Abun ya ɗaure masa kansa, a ransa ya ce, "Me yasa ma Junaid bai zo ya kwanta ba ne wai? Ko dai yana a bedroom ɗinsa ba tare da bare bari dai na canza kayana na je na duba shi." Shaf shaf ya cire kakin da ke a jikinsa na sojoji. Ya shiga toilet ya watsa ruwa ya fito ya zura jallabiya fara, sannan ya fice daga room ɗinsa izuwa na Junaid ɗin da ke a upstairs. Yana isa ya tura ƙofar ɗakinsa, abun mamaki babu Junaid, babu alamarsa. Har toilet ɗinsa ya duba babu shi, saboda tsabar ruɗu har a cikin laundry basket ɗinsa ya shiga ya duba, ya kalli babu shi. Dan ma ya ga ko ya ɓuya ko ma ya ɓuya ne a ciki da ya ji shigowarsa, amma babu shi. Ai kuwa hankali a tashi abban su ya fita ya wuce part ɗin SGR, ya shiga har ɗakin sai bubbuga masa jiki, ya bubbuga ƙofar, ya Ya bubbuga masa jikin ƙofarsa. SGR da ke kwance natse a saman gadonsa ya ji knocking ɗin. SGR da ke kwance natse a saman gadonsa ya ji knocking ɗin da Abban ke masa. Janye bargon jikinsa ya yi, sannan ya tashi zaune yana kallon Abban nasu, da ƙyar yake buɗe idanuwansa saboda bacci ya fara ɗaukarsa. A sanye ya ce, "Abba, me ya faru ne? Kai ne da kanka? Ina fa lafiya? Babu Junaid fa a cikin gidan nan." Jin hakan ya sa SGR ɗin yin saurin saukowa, ya sauka daga saman gado. Jikinsa na sanye ne da night dress, riga ce dai iya gwiwarsa ta tsaya, babu dogon wando sai dai ɗan short a can ciki. Cikin ruɗu ya ce, "Abba, kamar ya? Hau za a ce Junaid baya cikin gidan nan?" Ya tambaya yana kallon abban nasu da ke a tsaye. "Ni ma ban sani ba, dawowa ta kenan, gaskiya akwai matsala." Fitowa suka yi a tare shi da abban, suka bi sauran bedroom ɗin sauran saboda masu duba su gani ko ya kwana a ɗakin sauran, saboda yana yin haka wani lokaci idan rigimar tasa ta tashi sai ya zaɓi inda yake so ya je ya kwana ko ma ɗakin waye, kuma dole a bar shi ya kwanta a wurin. Duk wanda aka yi wa knocking ya buɗe, daga ya ji cewa Junaid ake nema sai kaga ya wartsake daga baccin da yake yi. Hankalin kowa ya tashi matuƙa ba kaɗan ba. Gaba ɗayansu duk suka bi suka hallara a babban falo, inda ka cire Marshal saboda ba su tashe shi ba, tunda dai shi ranar ya dawo bai ma san wainar da ake toyawa ba, sai Harun. Duk suka yi tsaye cirko cirko sai faman hammar bacci suke yi. A ciki kuwa wa ya san ma inda Junaid ya je a cikin kunnan? Abban su ne tambaye su. Kowa sai faman murza idanuwa yake na hammar bacci. Haɗa baki suka yi wurin cewa, "Abba, mu ba mu san inda ya je ba wallahi." Tsawa SGR ya daka musu har ma sai da masu kaɗan firgita, ya ce, "Wannan wani irin shashanci ne? A ce Junaid ya bar gidan nan ba tare da kun sani ba, har ma ya kai wannan time ɗin a waje ba ku lura ba." Murya na rawa su twins suka haɗa baki wurin cewa, "Junaid fa baya zuwa ko ina, kowa ya sani yana a cikin gida kuma kullum, sai dai wani abun daban. Ni ma iya sani na kenan, gaskiya akwai matsala," cewar Fawan. Jabir da Irfan ne suka ji suka fara cewa, "Mun fa lura fa baya cikin gidan nan, amma gaba ɗayan mu mun yi tunanin yana ɗakin Abba yana bacci, shi yasa ma muka yi shiru." Bin su da kallo kawai SGR yake yi, su ma kallon shi suke yi suna ƙara kora masa bayanin yadda abubuwan suka faru. "Ya kamata a jaraba kiran layinsa mana aji inda yake," cewar Khalid. Cikin sauri Kanal Yusuf ya zaro wayarsa da ke a cikin aljihun wandonsa. Contact ya shiga ya duba namban Junaid ɗin wanda ya saving da Lasbon. Ya danna masa kira ta soma ringing. Gaba ɗaya kowa ya saurara yana jiran amsa kira daga Junaid. Three times tana ringing Junaid bai ɗaga ba. Hakan ya sa Kanal Yusuf ɗin ya yi amfani da wayarsa wurin duba location ɗin inda wayar take. Gaba ɗaya kowa na jiran tsammani Kanal Yusuf ya ce, "Kai, location ɗin fa ya nuna cewa wayar tana cikin gidan nan. That means Junaid yana cikin gidan nan kenan, ko ya bar wayar tashi ko ya bar wayar tasa a cikin bedroom ɗinsa. Daga cikin biyu akwai ɗaya." Cikin hanzari Super One ɗin suka haye upstairs shi da su twins domin dai su duba ɗakin Junaid ɗin ko yana nan. A tsiwace suka tura ƙofar ɗakin suka shiga cike da tsananin ganinsa, cike da tsammanin ganinsa, amma sai suka ga wayan sai wayarsa da ke ajiye a saman filo bisa gadonsa. Hakan na nufin gida ya barta. Duk ba su ji daɗin hakan ba. Jiki a mace suka sauko down ɗin, har ma haɗa baki suke kewa suke yi wurin tambayar su ina Junaid ɗin. Suka amsa musu da cewa ba su gan shi ba, sai dai kan wayar shi akwai. "I know you will not see him 'cause I've been checking his bedroom already, ya ilahi." Cewar abbansu ya faɗi haka ne cikin tsananin damuwa. Hankalin kowa fa ya tashi, babu zaman lafiya. Romeo bai ga Junaid ba, Lasbon. Shagoba boy, kowa bai kalle shi ba, ai dole kowa kan ya rasa natsuwarsa. Na san inda yake ne. A tare suka ɗaga don su ga wane ne. Harun ne wanda fitowarsa kenan daga shi sai gajeren wandon jikinsa. Har haɗa baki suke wurin cewa, "Yana ina? A ba da cin hanci a ɗauko muku shi." Kai kana ganin sa kasan ya sha ya bugu, idan nan sun yi jajur kamar ma nauyin gajiya ma, sai tangaɗi yake yi. Tsaki suka ja a tare. Abban su ya daka mishi tsawa ce, "Harun, ka daina min wannan wasan, ka san inda yake ne koko baka sani ba?" Harun ya ce, "Billahi lazi, billahi azimu, na tsare shi da na rantse da rabbu samawati wal ardi na san inda Junaid yake. In kuka yi haƙuri kuka sa salama a zuciyarku, yanzu nan zan ɗauko muku shi." Gaba ɗaya mamaki ne ya kama suka ce, "Shikenan, muna jira." Suka ba shi amsa domin dai sun kalli alamar wannan shirminsa kawai yake yi.
Juyawa Harun ɗin yayi ya nufi hanyar ɗakin sai yana faɗin, saboda wannan ɗan shilan duk kun bi ma kun tashi mutane wallahi. Shigewa bedroom ɗinsa yayi yana ƙunƙuni, su kuwa zama suka yi suna ta faman jiran Harun ya fito musu da Junaid. Jim kaɗan sai gashi nan ya fito, hannun shi riƙe da filo yana tangal-tangal. Zuba ido suka yi suna kallon ikon Allah. Harun na ƙarasowa ya shiga ƙoƙarin tuɓe rigar filo ɗin yana cewa, yauwa, yanzu za ku ga shegen ya faɗo daga cikin filon nan, ainihin cikin ya ɓoye ja'irin. Rai a ɓace har haɗa baki suka yi babban yaya da abban su suka sharara mishi zafafan maruka, daga shi har filon kowa ya ƙasa a baje. Ihu Harun ya saki tare cewa, ihu nan wannan ƙadarar lawa ƙadiri, yanzu abba daga abun arziki zan nuna muku inda Junaid ya ɓoye sai kawai na ji saukar maruka. Yaron nan fa akan idanuwa ya shige cikin rigar filon nan fa ya ɓoye, amma shikenan ba komai. Abun haushi, abun takaici, banza kowa ya da shi suka shiga tattaunawa yadda za a yi ma a nemo Junaid. Kanal Yusuf ya ce, ina ga bari na je na sanarwa Azumi, wataƙila ma ta san inda yake. A'a, bana tunanin hakan. Gwara ma wannan mai aikin Tukur, raina yana bani cewa suna shiri sosai da Junaid ɗin, wataƙila ma shi ya san ma inda yake tunda dai kusan shi ne tsaransa, a cewar abbansu. Ya ce hakan ne saboda abun da ya gani, wato da Junaid ya yi ma Sirish magana ƙasa-ƙasa lokacin da suna cin abinci, dama abbansu shine ya lura da hakan. Cikin sauri fa wannan ya ce, to bari na je na tambaye shi. Ya kama hanya da sauri ya nufi wurin ɗakin Azumi don yana da tabbacin ɗakin Tukur yana kusa da na Azumi. Sirish tana zaune idanuwanta duk sun bi sun kumbura, ta ji bugun ƙofa da ƙarfi, jikinta na rawa ta ce, wane ne? A tsorace ta yi tambayar. Muryar Fawan ta ji yana faɗin, Fawan ne, fito maza maza ina son magana da kai. Cikin sauri Sirish ɗin ta kimtsa ta mayar da gashin bakinta ta gyara ɗaurin kanta, sannan ta taso ta buɗe ƙofa cike da mamakin ganin Fawan, tabbas kam akwai matsala. Gani, ta faɗi haka a raunane. Fawan ya ce, kana da masaniyar inda Junaid ya je? Zaro ido ta yi gabanta na faɗuwa, a ranta ta ce, ina Junaid ya je har daren nan bai dawo ba ake neman shi? Cikin sauri ta ce, a'a, gaskiya ban da masaniya akan hakan. Ka tabbata? Eh wallahi, ta bashi amsa. Jiki a mace Fawan ya wuce zuwa falo. Shigewa cikin ɗakin ta yi gabanta na faɗuwa, sai lokacin ta tuna cewa ɗazun fa Junaid ya sanar mata da cewa su haɗu a garden after magariba. To ko dai yana can, maybe ma ya jira ni ne ya ji shiru ban zo ba, bacci ya kwashe shi a can. Kai anya kuwa, ta ya ma zai zauna ma tun bayan magariba zaman jira na har ma yanzu kusan ƙarfe 1 na dare? Kai anya bai shigo ba, gaskiya bana tunanin haka. Haka Sirish in ta rinka tunani-tunani a ranta har ma ta samu guri a gefen gado ta zauna, zuciyarta tana saƙa mata cewa Junaid fa rigimamme ne, zai iya yiwuwa ma yana can ya dage akan in bata zo ba ba zai bar garden ɗin ba. Kai gaskiya haka ma, gaskiya fa haka nake tunani, hankalina ba zai kwanta ba har sai na je na duba garden ɗin can. Tana faɗin haka ta miƙe tsaye. A hankali ta buɗe ƙofa ta fito cikin sanda, gabanta ne ya faɗi da ta hango su gaba ɗaya sun hallara a babban falon cikin tashin hankali rashin ganin Junaid. Har sun fara yanke shawarar fara kiran friends ɗinsa da sauran 'yan uwa a je ko yana nan a can gurin. Dafe zuciya sai ɗin ta yi, tabbas kuwa in dai ta bi ta entry ɗin main falo za su tambaye ta inda za ta je, kuma za su tambaye ta ba'asin ina ma za ta je, kuma mai fito da ita, kuma me yasa ma yanzu ta zo. Don haka ma ta yi deciding kawai ta canza hanya, cause there's many doors a cikin gidan da za ta iya fita compound ɗin gidan ba tare da ta bi can ɗin ba. Ja da baya ta yi a hankali, dama kuma slippers ne a kafar ta marasa sauti. Cikin sanda ta lallaba ta miƙe doguwar hanyar da za ta sada ta da backyard ɗin gidan. Ta ci sa'a akwai key a jikin kofan, jikinta na kyarma ta sanya hannuwa ta murɗa key ɗin, kofan ta buɗe. A hankali ta zura kafa ta fice, tsoronta kada security guard ɗin da ke scrolling a cikin gidan su ganta a daren nan tana shawagi, tabbas sai sun tuhume ta. Gashi ko ina na gidan haske ne bayau kamar ma rana saboda fitilun kwan da aka ƙawata shi da su masu hasken da kyan gaske kamar ma rana, haske ne ko ina tamkar ma kai ko alluran kai faɗi kana iya gani. A hankali Sirish ɗin ke tafiya kamar ɓarauniya har Allah ya shigar da ita cikin garden ɗin, kai tsaye wurin da garden chairs ɗin suke ta tunkara. Tun kan ta ƙarasa ta hango mutum a ƙanƙame saman kujera ya kife kansa saman tebul ɗin gabansa, gaba ɗaya jikinsa sai kyarma sanyi yake na tashin hankali. Zaro ido Sirish ta yi cikin tsananin tashin hankali ta watsa a guje inda yake.
A gabanta na wani irin mugun faɗuwa, tabbas kuwa Junaid ne. Dafe kanta ta yi tare da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku na. Junaid, me yasa, me yasa?" Cikin tashin hankali ta yi magana, tuni hawaye sun zo mata har ma a fuskanta. Matsawa ta yi dab da shi, ta saka hannuwa ta bubbuga tebul ɗin da ke gabansa, murya a mace take ambata sunan shi, "Junaid, Junaid." Wani irin dogon numfashi ya ji hatta yatsun hannayensa ƙyarma suke. Ko idanuwansa ma baya iya buɗewa, tabbas ya ji muryar Serish amma san ma ya gaza bata amsa. So yake yi mata magana ta je ta sanarwa wani daga cikin gida ya zo ya taimaka mishi ya tashi, amma ya gaza saboda sautin muryarsa baya fita. Lips ɗin nan nasa rawa suke kap kap kap. Bin zara-zaran yatsun hannun shi ta yi da kallo, ganin suna kyarma kap kap kap, hakan ya tabbatar mata da cewa Junaid idanuwan shi biyu, sanyi ne kawai ya kama shi sosai. To, a nan za mu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wanda tare suke da wannan ɗin ko?